Honorable Abdullahi Yakubu, gashi yau cikin kudurar Ubangiji Allah ya kaddara cewa an baka tuta a matsayin ɗan takarar a shugaban karamar hukumar Rijau a zaɓen nan da zai zo jibi in Allah ya kai mu a ranar 1 ga watan Nuwamban shekarar 2025. Shin ya kaji a wannan rana?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda a cikin ni'iman shi da buwayen shi ya kaddare mu muka halarci wannan rana mai cikakken tarihi. Hakika gaskiya wannan rana ne wanda a tarihi na rayuwa na ba zan manta da shi ba. Kuma duka waɗannan abubuwa ɗin na sani bisa ga hukunci ne na Ubangiji da jajircewan magoya baya da masoya, bisa ga irin ƙauna da kuma yadda da suka yi zuwa gare ni har Allah ya kawo mu ga wannan nasara. Don haka rana ne mai cike da tarihi wanda ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwana ba. Babu ko shakka, ba sai na ce komai ba, ina cike da farin ciki ni da magoya baya da masoya.
Honorable, menene al'ummar karamar hukumar Rijau za su tsammata daga mulkin shekaru guda 3 da za ka yi in Allah ya yarda?
Eto, dama dai akan abubuwan da ya rataya akan kowane shugaba, abu na farko shine ka tabbatar da tsaro na rayuka da dukiyan al'umman da kake mawakilci. Kuma ba zan manta ba, da izinin Allah wannan shine abin da zan saka a gaba. Kuma ina fata Allah Ubangiji ya iya mana matsalolin tsaron da muke fuskanta a yankinmu na ƙaramar hukumar Rijau, in ga wani irin rawa ne zan taka cikin taimakon Allah da buwayen shi, in ga wani irin gudunmawa zan bayar domin kawo wa ƙarshe ga waɗannan abubuwa ɗin. Abu na biyu kuma sai abin da ya shahi welfare na al'umma. Siyasa babu yi babu kyautata ma al'umma, kula da rayukansu, farfadowa da tattalin arziki, kula da wato sana'a, karatu da sauran abubuwa. In aka ce welfare, abubuwa ne wanda yake kusan ya ƙunshi abubuwa da dama. Don haka tabbas a taƙaice kula da walwalan wayanda ake majagoranci shine kusan abin da nake kallo, abin da ya rataya a gare ni na biyu. Abu na uku, akwai abubuwan da suka shahi wato ilimi, akwai abin da ya shahi farfadowa da wato albarkatun noma. Muna da manoma suna buƙatan tallafi, suna buƙatan noma na zamani turu wayar da kai da kuma ilmantarwa. Duka wayannan abubuwa suna daga cikin insha Allah abubuwan da muke sa rai idan Allah ya lamunce muna mu iya gani mun kawo ma al'ummarmu da za mu yi majagoranci.
A sautari a uwar jam'iyya takan riƙa samun matsaloli da masu mulki. Shin me za ka ce a mu'amalarka da uwar jam'iyya ta APC tun daga matakin karamar hukuma har zuwa jiha?
Eto, ka san an ce duk wani ɗa da yake so ya gama lahiya to baya tofin alatsi ne ga iyayen shi. Shi yasa Allah ya ce wa idza qul fa qul lahu wa la taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Idan za ka yi magana da iyayenka to ka yi magana na karamci, na mutuntawa. To uwar jam'iyya uwa ce ga duk wani ɗan jam'iyya. Don haka duk hanyoyin da za mu bi mu girmama su, mu mutunta su, mu ƙarfafa musu ta kowane ɓangare da jawo hankalinsu yadda za a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar yadda alaman jam'iyyar mu take ta APC, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Insha Allah wannan shine zai zama abin da za mu sa a gaba. Saboda haka uwar jam'iyya ta tabbatar da cewa insha Allah halattattun 'ya'ya sun samu wata dama da za su nuna halaccinsu zuwa ga uwar jam'iyya insha Allah.
Na'am, to a ƙarshe menene saƙonka ga al'ummar Rijau kafatan da baki ɗaya, maza da mata, har da kuma ita mataimakiyarka Honorable Hajara?
To alhamdulillahi, da ni a matsayin ɗan takarar chairman na ƙaramar hukumar Rijau ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC da mataimakiyata Honorable Hajara Kure da kuma sauran kansiloli na guda 11. Saƙon da nake da shi ga al'ummar Rijau baki ɗaya shine su fito kwansu da ƙwarƙwata domin su jefa mana ƙuri'a. Domin da irin ƙuri'an da za su jefa mana ne kawai za mu iya samun damar da za mu iya bauta musu bisa ga abubuwan da suke buƙata da mu kuma kyawawan ƙudurorin da muke da shi zuwa gare su. Abu na biyu kuma, bayan samun nasara muna neman addu'ansu, domin ba samun shiga ofis ɗin ba, samun Ka isar da ko ka sauke saƙon da ya rataya a kanka na al'umma. Saboda haka muna tabbatar musu, muna kuma roƙonsu su fito kwansu da ƙwarƙwata su ba mu ƙuri'unsu, kuma su saka mu addu'a kada Allah ya bamu da dabarar mu, Allah ya kama mu ne muna jagoranci a cikin shugabancin da Allah zai ba mu insha Allah.
Muna godiya.
Mun gode ƙwarai Allah.